Ko? Ƙarfe nawa ne yanzu? Kin san bidiyo
Ina so zan yi wani tambaya ne. Eh, zan ce.
Dan Allah ana shirya.
Mayar da.
Na tsaya ina kallo. Ina wayan kunki ne ha, anti ba shi nan Ki karɓo ki zago min da shi.
mana.
Anti ki ba? A'a. Zan yi ta nan ne.
Tun ɗazu na yi kina ina.
Wani abu green ne ko purple ne?
Kina zaune a wurin jangwararra mai yalan da.
Wallahi, yanzu zan tashi.
Yahaya ce sauran hidima na ƙarshe, wai mutum ya yi aure saura mishi mutuwa. Wai shi bai aure da wuri ba.
Sako bai ba mutuwa.
Ko bai yi ba, in mutuwansa ya zo zai tattara.
A'a, yana kirgawa. Wai mishi bikin suna, an yi bikin aure, to na ƙarshen nan.
Allah, kun ga? Ki ji ni. Ki kalle ni. Ki ɗauki wannan abun ki ajiye ta can daban.
Amaryan nan fa yau sai gaba gaba kawai. Duk abin da aka ɗaura sai ya ƙara.
Ina amma.
Naki kuma yana ruwan mu naki.
Sorry.
Saurayinki ne zai ce, "Ya kin yi haka?"
Ina mun akwai saurayin ba.
Ku bani phone na, sorry madam.
In akwai saurayin ba.
Ah, we want you so can.
Eh.
Ta yi kyau.
Ɗago kanki.
Kin ji cameraman ɗin. In kin gama abin da ya kamata ne, ki je ki wanka.
Mama, kar ki wanka, sa ki wanka.
Ke da kika san na gama sawa ma.
Haka ne?
You don't need to be so, just ke kawai ki sa.
Ba na yi wanka da daddare ba.
Minti nawa ne? Mama, do you know that you did not wear me the veil ko?
The veil ba? Yes, I know. Ina zuwa madam. Ina veil ɗinta? Jawo.
Ki ta kallon abu nan ba.
Mami, zo.
Allah sarki da wanka.
Ni na isa ne wanka yanzu.
Allah sarki.
Agogon da nan ba ce.
Kuma wannan veil ɗinki ya kamata ki canza.
Zan fara.
620. 90. Goma kuma nan ne sai da
Wa kenan?
Wallahi, kamar karki ce
Eh, ɗan buɗe ta tukuna.
Ki ɗan yi style mana. As in, you can just hold your veil. Like, ki ɗan yi haka, like, ehen. Sai ki ɗan yi smile. Tashi a zaune.
Sai ta zo ganin bebinta.
Ki tsuguna.
See me my flower.
Where is the flower?
Wai ciwon zai
Okay, a buɗe shi. My first stop.
Ba za ku buɗe ledan ba?
A buɗe. A buɗe. Haba, sai ka ce ba nata ba? A cire a leda mana.
Ya, nata ne fa.
Kin san da aka kawo kayan an ɗaura wasu.
Mama, ki riƙe haka. Kar ki bar igiyan ya gangaro.
Shi ma duka yana cikin kayan kwalliya. Bai gani su kuma shi da wedding gown din ba.
Ya yi yawa sosai.
Haka zai yi yawa.
In ke to bai yi ba.
Bai yi ba ko?
Haka ne. Kamar yaya ya yi daidai.
To, kada anjima ki ce irin na jiya kin neme ni ba ki gani ba.
Ka stop.
Na gan shaka kuri da ba antinta wuna ga wata shaka.
Kin san, to akwai
Anti ban wurin da ki gani kwalliya.
An ce ki sa fulawa a ƙarfe na.
Ba ƙarfe ne.
Nema mana ko tsintsiyan kwakwa.
Dunge, amma mene da gaske kuka zo yi a gidan nan ne?
Ba ga me muka zo ba, kar mu zo ne.
Mun zo gaisuwa, kun kawo mana breakfast ne mai gonan da wuri-wuri.
Ba ku ƙara zuciya ɗaya ba, ya bare kwaɓe ba.
Wannan banza na sun sai ta magana wata fi.
Sun ƙara zuciya.
Wannan na san ba za ta bari ba. Ai ba so ta sani ba.
Yadda muka ga amaryar mu tana Ruɗe.
Mun zo mun ajiye shi ne.
Ruɗewa ne kawai muka yi.
Duba mana jakan sistan nan, ki ɗauko mana roban beans ɗin.
Roban beans.
Wannan ki sa cikin jaka. Ni? Eh, Dunge. Aka halinku?
A'a. Anti, ina kwana?
Ya aka yi?
Ban ma san ke wani abu, ina ta kallon tun ɗazu.
Ni ka musu, Dunge.
Ba shi ba fa, roba ne a cikin jakan.
Ke ma ba ke kika je ba, za ta gane ba.
Wannan gashi nan ta samu.
Dunge? Ya ne?
Inda zan samu kenan.
Wance ƙarya kike boka.
Na ga wannan rana. Actually, I'm not expecting. Amma kuma na gode Allah domin ya kawo mu lafiya.
Mama wuri mere ki zauna da shi haka kawai.
A to, wani irin kira zaki ma 'yan uwayenki da kika baro su a baya, musamman na shiga gidan aure? Tunda na san kin san muhimmancinsa ne, shi yasa kika ba da kai kika yarda da cewa ke ma ya kamata ki kasance a cikin gidanki daga rana ta yau.
Kiran da zan musu shine su zama masu haƙuri. Ba saboda mun ga kawayenmu suna aure, mu ma mu ce za mu yi aure ba. God time is the best. Idan mun bar ma Allah komai, zai ba mu ranar mu a cikin kwanciyar hankali, babu ƙarfi, ba faɗa, ba komai. Amma da tare da addu'a Allah zai ba kowa nashi. So 'yan mata, mu zama masu haƙuri.
A to, wani irin godiya na musamman zaki ma mama da baba da irin kulawa da suka yi da ke tun kina 'yar cancan har zuwa yanzu Allah ya kawo ki, ke ma kin zama mutum, zaki tafi gidan aurenki?
Na gode musu sosai gaskiya, because sun training ɗina tun daga ciki har na fito na je makaranta, daga primary school har zuwa gaba yanzu. Ina gode musu sosai da kuma irin training ɗin da suka bani. So ina musu godiya sosai don ba zan iya faɗan komai da komai ba. Wata rana mu yi ba kyau, su kira mu su kwaɓe mu, mu ɓata rai, duk da haka ba su bar mu ba. To na gode musu sosai, na ce Allah musu albarka.
Amin. A to, a matsayinki na amarya, wani irin fatan alheri kike da anjima da a shiga a ɗaura aure? Wani irin fatan alheri kike ma jama'a da za su taru domin su taya ku murna wannan ɗaura aure naku?
To ina ma fata kowa wanda zai zo Allah ya kawo shi lafiya.
Amin.
Sannan kuma a yi hidima cikin ƙoshin lafiya.
Amin.
Abubuwan da shaiɗan zai kawo, mun roki Allah ya kawar mana da shi duka. Sannan kuma kowa zai koma, Allah ya kai shi gida lafiya.
Amin.
Kuma fatanmu shine ba ma son komai ya faru da wani wanda babu kyau, sai dai ko alheri.
A to, mun gode kenan a matsayinki na amarya da kike murna musamman na ganin rananki kina cikin mutane masu rai da lafiya da kuma addu'o'i da kike yi domin a ɗaura aure lafiya. Muna cewa bari Ubangijin Allah ya tabbatar mana. Mun gode, amarya. Thank you.
Yana cike da farin ciki mai yawa, kusan ma na fi amaryan murna.
Da kyau.
Saboda yanzu ta zama partner na. Yanzu mun zama ɗaya. Da lokacin da take single, Ni ina da shi sai bana jin Yawwa, sai ina ga kaman irin tana cikin irin wani yanayi.
daɗin zuwa wurinta.
Ka san irin wannan abun ai. Idan aka je aka haɗu, hira yakan bambanta.
Yakan bambanta.
Ka ga yanzu komi zai zo daidai, zai zo normal.
Gaskiya ne.
Yawwa, shine farin ciki na.
A to, a matsayinki na babban kawan amarya, wani irin shawara zaki ba ita amarya na musamman da za ta shiga wato gidan mijinta?
To, shawarar nan kan kusan amaryan nan kamar grade A ne.
Yawwa.
Ka gane? Saboda qualities na komai, hakuri, biyayya, kauna, kyau, duka ta qualifying duka. So ina ga iyaka kawai abun da za a ce, da yake an saba cewa aure sai hakuri, dole mu ce mata aure sai hakuri, ta je ta yi biyayya, ta yi hakuri, ta kaunaci mijinta kamar inda mu ma ta same mu muke yi.
A to, daga ƙarshe wani irin fatan zaman lafiya zaki musu a cikin gidansu da ita wato da mai gidanta?
Gaskiya ina musu fatan alheri, su zauna lafiya, banda hargitsi, banda faɗa, banda raina wani, kowa ya san step ɗin shi a gida. Miji nashi daman kauna ne, mata nata daman biyayya ne. Ka gan suka haɗa wannan abun guda biyu, to komai ya tafi normal. Kuma a ƙarshe ina cewa Allah ya ba su ciki da goyo, su samu 'ya'ya masu albarka. Wannan sharrin ciwo na coronavirus ɗin nan, Allah Ubangiji ya kawar mana da shi daga yanzu har abada.
Amin.
Shine fatana.
A to, mun gode kenan matsayinki na babban kawar amarya da ke bawa shawara amarya da kuma nuna shaidan godiya da farin ciki na murnan auren da za a ɗaura anjima. Muna cewa bari Ubangiji Allah ya kai mu lafiya.
Amin.
Na gode.
Amin.
To, ni dai ina cike da farin ciki wanda ba misalta shi a rayuwana. Na yi addu'an Allah ya nuna mini randa zan ga auren Lidiya domin in raka ta. Fatana shine Ubangiji Allah ya mata albarka.
Amin.
Domin duk abin da ake bida a gurin Lidiya, Allah ya bata. Sai kuma mu daɗa addu'an Ubangiji Allah ya taimake ta cikin gidanta, ta yi zaman hakuri da mijinta, ta kaunaci 'yan uwan mijinta kamar 'yan uwanta. Su taru su zama jiki ɗaya. Shine fatana gare ta.
A daga ƙarshe mama, wani irin kira zaki ma 'yan uwa da musamman da suka taso daga wurare daban-daban domin a zo a taya murna wannan ɗaura aure na ita 'yar uwa Lidiya, duk da an san dai saboda matsala ko issue na coronavirus shi yasa abun ma ake yin shi a daidai wannan lokaci saboda yanayi da muke ciki. To, wani irin kira zaki ma waɗannan 'yan uwa da suka ba da kai, suka sadakar, suka ce to za su zo a yi hidiman nan tare?
To, a takaice dai, ayar Ubangiji ta ce mana a dukkan yanayin da muka samu kanmu mu ɗaukaka Ubangiji. Allah ya san dalilin da ya sa haka ta kasance. Ba abin da yake zuwa a kuskure. Shiri na Ubangiji, muna cewa mun gode. Wanda sun samu zuwa, muna ce Ubangiji Allah ya musu albarka. Wanda ba su samu zuwa ba ma mun san dalili. Fatanmu duka shine duk inda mutum yake, addu'a ba inda ba ya kaiwa. Addu'a na, fatana shine mu da muka zo, yayin da za mu koma, mu koma gidajenmu lafiya.
Amin.
Wanda ba su samu zuwa ba, su ma Allah ya musu albarka.
Amin.
Addu'armu shine Ubangiji ya sa musu albarka a cikin aurensu, cikin zamansu, ya albarkace su.
To, mun gode a matsayinki na antin amarya kenan da kike ma amarya fatan alheri zamanta cikin gida tare da mijinta. Muna cewa Ubangijin Allah ya sa ya zama gidanta.
Amin.
Mun gode, mama.
Amin.
Ranar babban rana ne wanda nake ji da farin ciki, wanda babu rana kamar wannan. Saboda yau rana ne wanda ni ma zan zama mutumin kaina, zan yi gida na kaina. To, ina da cike da farin ciki sosai da godiya.
A to, ranka daɗe, idan ka duba an samu matsala da dama, wato issue na coronavirus. To, wani irin kira kake na musamman da jama'a suka ba da kai domin su zo su taya ka murnan wannan hidima naka? Wani irin fatan alheri zaka musu?
Coronavirus dai cuta ne da ya shigo a ƙasar duniya gaba ɗaya, ba Afirka kaɗai ba, duka duniya ne. Wannan sai mu karɓe shi da godiya, a yi ta addu'a kuma Allah ya kawo mana sauƙi. Duk da dai wannan coronavirus, na ga dai Allah ya taimaka, mutane dai sun ɗan fito wanda za a ɗan samu a yi bikin na lafiya. Duk da an restricting mutane, ba a so mutane su fito su taru. Daidai mutanen da ake so su zo a bikin sun zo. To, na gode Allah, tun da dai za a yi bikin ma lafiya. Na gode Allah, Allah sa a yi bikin lafiya.
Gaskiya ne, amin mai gidana. A matsayinka na ango na yau, wani irin kira za ka yi na musamman abokanayenka, wato da ka baro su a baya?
Wanda ba su yi aure ba.
Yawwa.
A to, ina kira kowa dai ya shigo wannan irin Yanayi, don aure abu ne mai kyau. Tun daga tushe Allah ya kafa aure. Aure dangantaka ne tsakaninka da Allah, tsakaninka da matan da za ka aura. Kuma ina cike da farin ciki sosai saboda wannan rana na yau.
To daga ƙarshe, wani irin fatan alheri za ka ma kanka da kai da wato uwar gidanka, musamman na zaman lafiyanku a cikin gida?
Ina ma fata Allah, ina roƙon Allah, Allah ya taya ni in riƙe wannan amanan da Allah zai bani yau. In riƙe ta da kyau kuma in tabbatar cewa na riƙe ta da cikin soyayya da ƙauna saboda gidanmu ya samu ci gaba.
To, na gode a matsayinka na ango da kake murna da farin ciki musamman na aurenka da an jima kaɗan za a shiga a gama hidima. Muna cewa Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya. Na gode, ango.
Allah ya taimaka.
Sannu.
To, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Jiya mun faɗa nan cewa 10 za mu yi. So a yi haƙuri da canji da aka samu, duka domin lafiyarmu ne. In ka ga an yi wani abu, to akwai dalili. To, na gode domin ango da amarya da iyaye sun fahimta. To, dama duka rayuwa fahimta ne. So na gode muku da yawa da fahimta. Yayin da za mu ci gaba, Ubangiji zai ɗauki jagoranci. Idan da ba wannan abun ba, to, ranar babba sosai. Amma duk da haka, godiya ga Allah. Inda muka taru biyu ko uku, Allah yana nan. Babban abin da muke nema shine albarkan Allah. Kuma ya zo, Allah ya yarda mun samu albarka. So sai mu yi haƙuri da yanayi da muka samu kanmu. Fatan Allah zai taimake mu, ko? Za mu roki Reverend Gaius zai buɗe mana da addu'a. Ɗan kaɗan wannan kalmar Ubangiji mu ci gaba, ko?
To, bari mu yi addu'a. Mai albarka ne kai, ya Allahnmu, sarkin halitta. Mun girmama ka, mun yabe ka, mun darajanta ka domin kai ne ka isa yabo. Dalilin da ya sa ka yi mu kenan domin mu girmama ka, mu darajanta ka. Shi ne abu mafi kyau da kan karɓa a gun mutane. Mun gode da wannan zarafin da ka ba mu domin mu haɗa Eli da Lidiya a matsayin ma'aurata. Ubangiji, ko da yake ya zo cikin yanayi mai wuya, amma mun gode domin ka ba mu zarafin da za mu hidimta maka ta wurin rayuwarsu. Roƙonmu shi ne, da za mu fara wannan program, mun roƙe ka, ya Allah maɗaukaki, masanin komai, ka jagorance mu daga farko zuwa ƙarshe. Ka sa wannan auren ya zama da albarka, ya zama da albarka, ya zama da albarka. Shugabanci baba da sauran dattabai da dukkan wanda za su yi hidima a dan wannan ƙaramin lokaci, domin a ƙarshe, Ubangiji, mu zuba ido a gare ka, muna albarkatar sunanka, muna ce maka mun gode. Ubangiji, wannan bala'i wanda ta haddabi duniya, albarkacin wayannan 'yan uwa, ka yi musu dalilin albarkar rayuwa domin ka tsayar mana da wannan alloba, mu ji daɗin bauta maka. Mun gane kan cewa rayuwarmu da jin daɗinmu shine saken da muke da shi. Ubangiji, mun roke ka albarkacin Yesu, ka yi mana dalilin wannan ƙarshen annoban, domin mu samu walwala na ƙarin bauta maka a duniya. Mun gode domin za ka bishe mu daga farko zuwa ƙarshe, albarkacin Yesu mai cetonmu. Amin.
Ba mu da littafin waƙa ko? Babu? Okay. Okay. Suna a church 234. 234, sanannen waƙa ne, za mu rera. 234. La la la. Za mu iya miƙewa a tsaye. Ko? To, miƙe a tsaye. Ina
yabon sunan Yesu, shi ne mai cetona, cikin duniya duka babu kininsa. Zunubai na masu yawa ya yafe mani duk, har ya tsarkake ni cikin jininsa. Wahala ko ta zo ni ko daɗi nake ji, sai in sani yana nan tare da ni. Yesu ne ya bani iko, shi ne mai nasara.
Ba zan rabu ba da shi har abada. Shaiɗan yakan jarabce ni, amma idan na je wurin Yesu yakan bani nasara. In na karanta littafi, in yi addu'a kuwa, za ya ji ni har ya bani taimako. Ko duniya duk ta ƙi ni, ba zan ji tsoro ba, sai in ci gaba a cikin hanyar rai.
Hallelujah.
Yesu ne ya bani iko, shi ne mai nasara, ba zan rabu ba da shi har abada. Ba zai bar ni ba a duniya in zauna ni kadai, za ya kiyaye ni cikin ƙaunarsa. Sai in yi masa biyayya, in aika nufinsa, ni na dogara ga ikon Ruhunsa. Ya shaida za ya dawo, ya kai ni gidansa, inda zan ga fuskarsa har abada.
Hallelujah.
Yesu ne ya bani iko, shi ne mai nasara, ba zan rabu ba da shi har abada.
Na Ubangiji, ina kwananmu?
Lafiya.
Muna lafiya?
Lafiya kalau.
Muna godiya ma Allah Maɗaukaki domin wannan rana da wannan zarafi da ya ba mu domin mu zo mu yi wannan hidima. Mun yi ta addu'a domin wannan rana. Allah cikin amincinsa ya tabbatar mana da ranan. Muna ce masa mun gode. Kamar yadda ɗazu na fara ba da haƙuri, al'amuran ya zo a lokaci da yana da zafi da wahala ƙwarai da gaske. Amma na gaskanta Allah yakan yi abu duka domin ɗaukakar sunansa. Babban makasudi shine mu samu albarka na Ubangiji, nemi jagorancinsa cikin wannan aure. Na sani Allah ya riga ya gama ɗaurawa, za mu zama shaidu ne. Kuma aya ta 90 biyu ko uku suka taru. Balle ma mun fi biyu, mun fi uku a nan. Na sani Allah zai samu ɗaukaka, sunansa kuma zai ci gaba da samun ɗaukaka cikin rayuwarmu. So, a madadin wannan ikkilisiya na marabce ku duka da zuwa. Kun kyauta da kuka zo a ɗan kankanin lokaci mun samu canji. Saura da yawa ba su ji ba. To, za mu yi amfani da waɗanda suke a nan, domin haka sai a yi haƙuri. Zan yi gabatarwa briefly. The Vice Chairman of ECWA Waja DCC is here. Reverend Danladi, just stand and wave. You are most welcome, sir. Thank you very much for coming. We have the former delegate of Waja DCC, Evangelist Ali Riga, is here. You are welcome, sir. Thank you. Thank you very much. Our pastors are here. Reverend Gaius Isua is here, the youth pastor, associate pastor, Pastor Samuel Amena is here. Then we have the delegate of LCC, delegate na LCC Talasi, Elder Kakene is there. Church elders, Labour One and financial secretary are here. Sannunku da zuwa. You are most welcome. To, sauran iyaye maza da mata da kuka samu kasancewa, mun gode muku da zuwa. Let me specially introduce Ango. Ango, just stand for recognition. Sannu. Good. This is our Ango of the day. Ubangiji ya raya mana ango. Amin. Ango, Allah ya sa maka albarka. Amin. Your friend, aboki, the Lord, you're welcome. Thank you. The Lord bless you. Shikenan, sit down. Amarya, it's your day. Thank you. You are most welcome. You are most welcome. Ubangiji ya sa miki albarka. Mun gode. Thank you for keeping to time.
Yes.
I sincerely want to appreciate you. You know, a aurayya time yana ba mu wahala, but kun wuce wurin. Thank you. Thank you very much. Ubangiji ya sa muku albarka.
Amin.
Good, thank you. And your friend. Good. You're welcome.
Thank you.
Good. Thank you for, okay. Thank you for supporting amarya, ko? Good. Ubangiji ya sa muku albarka, Allah ya taimake ku, ko? Good. Iyayen ango, mun ajiye kujeru a nan. Waya, ina suke? Baba da mama representative. Ba su iso ba tukuna?
Lebo wani yana nan ai.
Please, okay, na ango, please. Na ango.
Duk zaman nan zai ɗauki mamanmu nan kuwa?
A canja mata wurin zaman. Good, a canja mata.
Lebo, ka ba mu wannan gun zama. Gun zaman nan ba zai ɗauki mamanmu nan ba fa.
A canja musu.
Yawwa, a canja musu gun zaman nan.
Thank you. Na amarya duka su zo ta baya can. Na iyayen amarya duka su zo.
Yawwa.
Bar shi a wurin kawai, bar shi a wurin kawai. Yawwa. Good. Thank you.
Be careful fa, Lebo.
To, sai na, okay. To, bari na marabce ku na musamman. Iyayen ango, sai ku mike domin mu gaishe ku da kyau da kyau. Baba da mama, mun gode muku da zuwa. Ubangiji ya sa muku albarka.
Amin.
Allah ya sa muku albarka.
Amen.
Okay, sai iyayen amarya. Iyayen amarya, sannunku da zuwa. Mun gode muku da zuwa. Kun kyauta. Kun kyauta. Ubangiji ya sa muku albarka.
Amin.
Okay, kujeran zai ɗauke ku ko? To, ina fata zai ɗauka. To, sauran jama'a da suke a nan, mun marabce ku da zuwa. Ubangiji ya sa muku albarka.
Amin.
Good. Mun gode maka, ya Uba Allahnmu, don ka aiko da Ɗanka sabili da mu. Ya Ubanmu, ai mun gode don ka tuna da mu, ka fishe mu daga duhu, kai ka cece mu. Mun gode maka, ya Ubangijinmu, domin Ruhu Mai Tsarki mai taimakonmu. Ya Ubanmu, ai mun gode don ka tuna da mu, ka fishe mu daga duhu, kai ka cece mu. Mun gode maka, ya mai yawan jinkai, don Littafi Mai Tsarki gurasa ta rai. Ya Ubanmu, ai mun gode don ka tuna da mu, ka fishe mu daga duhu, kai ka cece mu. Good, mun gode, Ubangiji ya sa mana albarka ko? Allah ya taimake mu. Iyaye mata, sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa. To, sannu, Allah ya sa muku albarka. Mun gode ƙwarai da gaske. Za mu karanta aya. Bari mu karanta ayar Ubangiji cikin Farawa Sura 2, aya ta 18. Za mu karanta ayar Ubangiji cikin Farawa Sura 2, aya ta 18. Sanannen aya ne, ina so na karanta. Na karanta sai mu yi galgadi kaɗan sai mu ci gaba ko? Sa'an nan sai Ubangiji Allah ya ce, bai kyautu ba mutum ya zauna shi kaɗai ba, zan yi masa mataimakiya da ya dace da shi. Sai Ubangiji, aya ta 21, ya sa barci mai nauyi ya kwashe mutumin. Lokacin da yake barci, Ubangiji ya shirya ɗaya daga cikin hakarkarinsa. You know, ya shirya ɗaya daga cikin hakarkarinsa, ya cike wurin da nama. Hakarkarin nan kuwa da Ubangiji ya shirya daga mutumin, ya yi mace da shi, ya kawo ta ga mutumin. Sai mutumin ya ce, yanzu dai wannan kashi ne daga kasusuwana, nama ne kuma daga namana. Za a kira ta mace, don daga cikin mutum aka shiro ta. Domin haka mutum yakan rabu da mahaifinsa da mahaifiyarsa, ya manne wa matarsa, su zama yaya? Su zama ɗaya. Ubangiji, muna godiya domin ayanka da muka karanta, ka koya mana. Idan ka koya mana, ka ba mu zukata na aikatawa. Gode domin ka kafa aure, kana son jama'a su shiga ciki domin ɗaukaka sunanka. Ga waɗannan bayinka guda biyu sun zo domin a haɗa su cikin wannan aure mai tsarki. Na roka ka ɗauki jagoranci. Za mu ji cikin magananka, ka yi mana jagora. Karbi yabo, karbi ɗaukaka, saboda Yesu shine mai cetonmu. Aure Allah ne ya kafa, ba wani wanda ya yi tunanin aure. Allah ne da kansa. Allah ne da kansa ya yi tunanin aure, ya kafa aure. Domin sa'an da ya halicci Adamu, you know, Adamu yana cikin gonan Eden, sai Ubangiji ya duba kowane halitta bibbiyu suke domin ɗayantaka. Sai ya gane cewa Adamu bai samu mataimakiya mai dacewa wanda za su zauna tare ba.
Ubangiji ya ce bai yi kyau ba. Idan kuwa Ubangiji ya ce abu bai yi kyau ba, wa ya isa ya ce ya yi kyau? Ubangiji ya ce bai yi kyau ba mutum ya zauna shi kaɗai, zai yi masa mataimakiya mai dacewa da shi. Nufin Allah ne mu shiga cikin aure domin ɗaukaka sunansa. Yana son samarai da 'yan mata, maza da mata su shiga cikin aure domin yabon sunansa da kuma ɗaukakar sunansa. You know, Allah bai yi mu mu zauna mu kaɗai ba. You know, zaman kaɗaici baya da daɗi. Zaman kaɗaici ciwo ne. Ubangiji baya son zaman kaɗaici. So shi yasa ya ce zai yi masa mataimakiya mai dacewa da shi, wanda za su zauna tare har abada. Aure na muddin rai ne. Idan an shiga ciki babu fita sai mutuwa ko kuma zuwan Yesu Almasihu. So Allah ya gani Eli bai yi kyau ya zauna shi kaɗai ba. Yana bukatan Lidiya su zauna tare. You know, biyu sun fi ɗaya, haka aya ya faɗa. Biyu sun fi ɗaya, domin idan ɗaya ya samu wahala, ɗayan zai taimaki juna. Amma yaya biyu za su yi tafiya? Ai sai sun amince da juna. Na sani Eli da Lidiya sun ɗauki shekaru da dama suna cikin zama. Kamar shekara nawa ne, ka tuna?
Kai kusan 10.
10 years. Ai shekaran wani kenan a secondary school. Shekaran wani a secondary school. 10 years. Ba ƙaramin dangantaka ba ne. You know, cikin wannan zama Ubangiji ya ɗauki jagoranci. So Ubangiji na cewa bai yi kyau ba, sai ya zabo ita Lidiya domin su zauna tare. Haka Allah ya shirya. We need each other in this life. Muna bukatan juna cikin rayuwa. Muna bukatan dangantaka. Ubangiji ya shirya, you know, Adamu da Hawwa su zauna tare. Ana so magidanta masu aure su zauna tare domin ɗaukaka sunan Ubangiji. Shi ne shirin Allah, kuma shi ne abin da Ubangiji yake buƙata. So dole ne mu yarda, mu yarda mu zauna tare. Aure dangantaka ne. You know, an ce wanda ya samu mace ya samu abu mai menene? Abu mai kyau, ya kuma samu tagomashi a wurin Ubangiji. Aya ta ce ana iya cin gadon dukiya da kuɗi a wurin iyaye, amma mace mai hankali Ubangiji ne yake bayarwa. Eli, ka yi sa'a ka samu Lidiya. Lidiya tana da hankali. Kuma da yake tana da kyau, kai ma kana da kyau. Na roki Ubangiji ya taimake ku cikin zaman aurenku. You know, aure fahimtar juna ne. I always tell people life is all about understanding. Idan an fahimci juna cikin zama, an yarda kuma za a yi tafiya tare, to ba abin da za a sa hannu domin yi ba a yi nasara ba. Amma inda aka samu rarrabuwar hankali da tunani, to abin da ake so a yi ba za a yi ba. Dalili kuwa domin hankali ya rabu. Duk inda hankali ya haɗu, ina tabbatar muku akwai nasara. Ango, naka ƙauna, ai bari na bari. You know, na ango kuma ya ƙaunaci matarsa kamar ransa. You know, kamar yadda Saratu ta bi Ibrahim har tana kiransa, you know, Ubangiji na. Jiya na tambaye ki, har yau baki bani amsa ba, Lidiya. Jiya na tambaye Lidiya nan, na ce tana kiranka da wani suna ne? You know, ka yi shiru abinta. Amma kai wani suna ne kana kiranta da shi? Na san kai za ka faɗi.
Na dai sai mun je.
Oh. Sai yau ɗin da na je an ɗan zauna. An ɗan zauna. Sai a duba. Sai a duba. To, so kaga shi ne abin da muke faɗa. So rayuwa dangantaka ne. Idan kuwa Ubangiji ya haɗa, to muna buƙata mu yi rayuwa cikin dangantaka. Yau Allah zai haɗa ku cikin dangantaka na har abada, babu rabuwa. Dare da rana kuna tare. Idan kuwa za ku yi nasara, to dole ne ku sa Ubangiji a gaba. Ku dogara ga Ubangiji. Duk wanda ya dogara ga Ubangiji mai nasara ne. Aure zai tsaya, rayuwar ma zai tsaya. Ku zama masu yin addu'a, zama masu karanta Littafi Mai Tsarki, zama masu gafarta ma juna. You know, rashin gafartawa ya kashe aurayya da yawa. Rashin fahimta ya kashe aurayya da yawa. So ku zama da fahimta, ku zama da gafartawa, ku zama da rayuwa mai kyau cikin gidajenku, cikin gidanku, domin gidanku zai zama inda Ubangiji zai ji daɗi, sunansa kuma zai ci gaba da samun ɗaukaka. Muna buƙatar hikima. Kuna buƙatar hikima na Ubangiji wajen running gidanku. You know, Shaiɗan mugu baya jin daɗin rayuwa. You know, baya jin daɗi ya ga ma'aurata suna zaman lafiya, suna faranta masa rai. So zai iya kawo kowane irin hari. Na yi muku addu'a, Allah ya riƙe mana gidanku. Da yake gidanku an kafa ta akan dutse, Na ceto na Yesu Almasihu. Tabbas ku masu nasara ne, ku masu nasara ne. Ango, ka yi hakkinka, amarya, ki yi naki hakki. Ka kaunace ta da mutum ranka. You know, yayi ya wuce yanzu da ana, you know, ana dukan mata. Da ne ana dukan mata. Eh? Da sai ka ga namiji ya kama mata yana duka. Yanzu kam an bari, ko? So kar ka taɓa ta. Ka ji ko Eli? Yauwa, in ta ɓata maka rai, ce, "Mommy, zo." Ta zo, ce, "Abin da kika yi ɗin nan ban ji daɗi ba." You know, kamin ka gama faɗi, za ka ga ta yi kasa da gwiwanta, ta nemi gafara. You know, Lydia, ki zama mai abin nan, ki zama mai biyayya, ko? Idan ya ce kar ki je anguwa, eh? Sai ki zauna. Akwai matan da maza sun ce, "Kar ki je anguwa," wai, "A'a, ka ɓata lokacinka, kaya na ka gani, sai na dawo." You know, kuma za ta tafi. Ko ya aka yi, za ta tafi. To irin waɗannan mata ba ma son su, ba ma son su, you know, ba ma so, domin ba gurbi mai kyau ba ne. Na yi muku addu'a, gidanku zai zama da albarka. Allah ya taimake ku, Allah ya ƙarfafa ku. Maganar Ubangijin nan, mu riƙa bin sa dare da rana, zai zama mana da taimako. Ubangiji ya sa muku albarka. Ko? Good. Thank you. A ba mu short chorus. Mata, akwai short chorus da za a ɗaga?
Da shi, me za mu ba shi wanda ya wuce godiya?
Sai godiya, sai godiya,
me za mu ba wa Yesu? Me muke da shi? Me za mu ba shi wanda ya wuce godiya?
Sai godiya.
Sai godiya, me za mu ba wa Yesu? Me muke da shi? Me za mu ba shi wanda ya wuce godiya?
Good, to mun gode. Lokaci ya yi da za mu ci gaba da hidima domin abin da ya kawo mu. Ubangiji ya mana jagora, ko? Good. Ango, ka miƙe tsaye. Amarya, ki tashi a tsaye, ko? Bari mu yi addu'a. Ubangiji, muna godiya domin wannan hidima da za mu yi. Waɗannan bayinka guda biyu za su ɗauki rantsuwa. Na roke ka, ka tsaya tare da su. Ka ba su iko na cika alkawali da za su ɗauka gabanka yau da gaban wannan jama'a. Abin da zai sa ba za su cika ba, na roka cikin sunan Yesu ka kawar da shi. Da za mu ci gaba, Ubangiji, ka ɗauki jagoranci har zuwa lokacin da za mu kammala. Karbi yabo, karbi ɗaukaka, saboda Yesu shine mai ceto. Good. Matso nan. Just, okay. So face each other. Just sai ka juya, kalle ta. Okay, matso da kyau. Good. Kalle ta da kyau. Good. Good. Ya yi fa. Ƙaunatattu, mun taru a gaban Ubangiji da safen nan domin mu haɗa Eli da Lydia cikin aure mai tsarki. Aure ya zama gado ne na halal wanda Allah ya kafa, ya kuma bayyana mana asirin da ke tsakanin Almasihu da jama'arsa. Wannan gado kuwa Almasihu ya girmama shi, ya kyautata shi sa'an da ya kasance wurin bikin aure a Kana ta Galili, inda ya aikata al'ajibansa na farko. Manzo Bulus kuma da kansa ya shaida wannan matsayi halal ne ga kowane mutum. Domin haka ba daidai ba ne kowa ya shiga irin wannan sha'ani ba tare da neman shawara da kuma tunani mai zurfi ba. Amma ya kamata kowane mai shiga matsayin nan ya kasance da girmamawa da hankali da neman shawarwari da halin jumrewa da kuma tsoron Allah. An kafa aure domin zumunci da taimako da za a samu daga gun juna da kuma ta'aziyya cikin arziki ko cikin talauci. An kafa aure domin a yi maganin zunubi a kuma hana fasikanci. Waɗanda ba su da baiwar kamewa sai su yi aure domin su kasance ba aibi a jikin Almasihu. An kafa aure domin samun 'ya'ya waɗanda za a kai su ga girma cikin tsoro da inganta jikin Ubangiji da kuma yabon sunansa mai tsarki. Cikin wannan sha'ani mai tsarki ne ga Eli da Lydia sun zo domin a haɗa musu wannan aure mai tsarki. Akwai mai magana? Hello? Akwai mai magana? Babu ai. Domin duk sanarwa da mun yi ta yi ɗin nan ba wanda ya zo. So ko ka zo yanzu ma ka yi latti. So Allah ya taimake mu, ko? Eli, akwai abin da zai hana auren nan ne? Babu. Allah ya gama yarda, Eli. Kwantar da hankali. Lydia, akwai abin da zai hana? Ba abin da zai hana. Good. To, na gode. Ubangiji ya taimake ku. Allah ya sa muku albarka. Kai Eli ko buɗe nan.
Kai.
Karba mana gele.
Wane ya kawo wannan leda?
Iska ne.
Kai Eli, ko ka karɓi Lidiya ta zama matan aurenka, ku zauna tare bisa ga umarnin Allah akan aure mai tsarki? Za ka ƙarfafa ta, ka girmama ta, ka riƙe ta cikin ciwo ko cikin lafiya? Za ka bar sauran mata duka ka manne mata ita kaɗai har muddan ranka? Good. Ubangiji ya bishe ka.
Amin.
Allah ya sa ka cika wannan alkawari.
Amin.
Lidiya, ko kin karɓi Eli ya zama mijin aurenki, ku zauna tare bisa ga umarnin Allah akan aure mai tsarki? Za ki ƙaunace shi, ki ƙarfafa shi, ki girmama shi cikin ciwo ko cikin lafiya? Za ki bar sauran maza duka, ki manne masa shi kaɗai muddan ranki? Good. Ubangiji ya baki iko na cikawa.
Amin.
A wurin Ubangiji kome mai yiwuwa ne. Wa ke ba mu Lidiya sai mu ba Eli, domin Eli yadda na gan shi ɗin nan sauri yake. Wa ke ba mu? Wa ke ba mu? Wa ke ba mu? Sai mu ba. Sai mu ba. Okay, delegate da kanshi ne.
Salamu alaikum. Ni ne Evangelist Ali Lida. Za a yi mamaki me ya haɗa ɗan Gelengu Gumsa da Kulani. Yesu ne ya haɗa mu. Yesu ne ya haɗa mu. Ina zanne sai retired police officer Habila, wanda mun yi aiki tare a Tafawa Balewa. Baba Lida, na baka amana. Akwai yarmu Lydia. Na ce, "Lydia, ai Lydia 'yata ne. Ba zan iya zuwa ba domin coronavirus. Ka je ka ɗauki hannun Lydia ka mika wa Eli ya zama matarsa da bangaskiya, with one faith." Na ce, ni dai haka ma sai anti ta zo ita ma. Evangelist, kai ne baban Lydia. Mun yi shekara 30 a nan garin nan. Lydia tana da damuwa, Baba Lida. Tana da me, Baba Lida. To yau na zama ubanta kenan. Tunda shi retired officer Habila ya ce, "Zo, ni na baka wannan umarni, ka riƙe hannunta ka ba Eli." Na ce, "Na yarda." Yesu ne ya haɗa mu. Saboda haka ni Evangelist Ali Lida ina riƙe hannun ita Lydia domin mika wa Eli cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki.
Amin.
Thank you. Eli, ga kayanka. Ko? Iyayen Lydia sun mika. A roki Ubangiji ya taimake ka. Alkawali da ka ɗauka. Allah ya taimake ka ka cika.
Amin.
Mukan yi addu'a lokaci irin wannan domin wanda ya ci amana, amana ta kan ci shi. Na roki Allah ya riƙe ku domin kada ku ci amanan juna.
Amin.
Allah ya taimake ku, Allah ya ƙarfafa ku.
Amin.
Sai ka kwaye fuskanta nan gani, ko za ka iya kwayewa da kyau da kyau. No, ya yi,
ya yi mana.
Good. Thank you, thank you, thank you very much. Okay. Ni Eli na karɓe ki Lydia.
Ni Eli na karɓe ki Lydia.
Zama matan aure na.
Zama matan aure na.
Zan riƙe ki tun daga wannan rana zuwa nan gaba.
Zuwa nan gaba.
Cikin jin daɗi.
Cikin jin daɗi.
Ko cikin rashin jin daɗi.
Ko cikin rashin jin daɗi.
Cikin wadata.
Cikin wadata.
Ko cikin talauci.
Cikin talauci.
Cikin ciwo.
Cikin ciwo.
Ko cikin lafiya.
Cikin lafiya.
Zan ƙaunace ki.
Zan ƙaunace ki.
In lura da ke.
In lura da ke.
Har mutuwa.
Har mutuwa.
Ta raba mu.
Ta raba mu.
Bisa ga umarnin Allah.
Bisa ga umarnin Allah.
Mai tsarki.
Mai tsarki.
Nake.
Nake.
Baki.
Nake baki.
Amana.
Amana.
Yes. Allah ya taimake ka.
Amin.
That's great.
Lydia? Ni Lydia na karɓe ka Eli.
Ni Lydia na karɓe ka.
Ka zama mijin aure na.
Ka zama mijin aure na.
Zan riƙe ka.
Zan riƙe ka.
Tun daga wannan rana.
Tun daga wannan rana.
Zuwa nan gaba.
Zuwa nan gaba.
Cikin jin daɗi.
Cikin jin daɗi.
Ko cikin rashin jin daɗi.
Ko cikin rashin jin daɗi.
Cikin wadata.
Cikin wadata.
Ko cikin talauci.
Ko cikin talauci.
Cikin ciwo.
Cikin ciwo.
Cikin lafiya. Zan kaunace ka, in lura da kai har mutuwa ta raba mu. Bisa ga umarnin Allah mai tsarki nake baka amana. Good. Allah ya taimake ki, ki cika alkawari. Ubangiji ya raya mana ku ba. Good. Shaida? Akwai shaida? Ango, kana da shaida? Good. Amarya? Akwai shaida? Okay, good. Good. Thank you. Good. Thank you. Good. Thank you. Good. Za su gane ai, su suka siya. Za su gane. Good. Kun kusa? Pray for this one. Sai addu'a, sun kawo zoba domin su nuna shaidar alkawarinsu. Kai addu'a saboda zoba.
Allahnmu wanda ke cikin sama, Allah mai girma, Allah mai iko, Allah mai daraja, Allah mai martaba, mun gode maka. Kwanakin baya muna shirye-shirye da cewa idan ka kai rana ta yau za mu haɗa wannan auren. Mun tabbata kafin wannan shiri da kai Allah ne ka riga ya haɗa. Muna roƙonka domin wannan zobe da sun dawo da sun kawo domin cika alkawari. Muna roƙonka ya Allah, don ka yarda ka taimaki rayuwarsu. Ka sa alkawarin da suka ɗauka gabanka da gaban jama'a su cika ta shi. Don Shaidan zai yi shiri domin warware wannan alkawari, na cikin sunan Yesu mun binne shi daga yau. Ka taimaki shugabanmu da zai haɗa wannan aure, kada sa shi a cikin ƙoshin rai da lafiya. Karbi yabo, ka karbi ɗaukaka. Mun wannan roƙa cikin sunan Yesu Kiristi mai ceto.
Good. Eli, kana ba da wannan zobe da niyan za ka cika alkawarin da ka ɗauka? Da za ki karɓa da tunanin cewa za ki cika wa'adin nan da alkawalin nan? Okay, good. Sa mata. Go gently, thank you. God bless you. This is a good one. Good, thank you. Good, thank you. Sai godiya. Okay. Kuna ha? Ya nika da kyau. Good. A sai yanzu fa ba, yauwa, ba wasa. Da yake Eli da Lydia sun karɓi juna cikin aure mai tsarki, sun kuma shaida a gaban Allah da gaban wannan jama'a ikkilisiya da muke a nan da safen nan, har sun yi wa juna alkawali. Sun kuma shaida wannan ta wurin ba da zobe da karbansa. Sun kuma kama hannun juna domin shaida na cika alkawalin aurensu ga juna. Domin haka, ni Reverend Sunday Kongo, ma'aikacin Ubangiji, you know, bisa ga iko da Ubangiji ya bani, ina furta cewa yau ran 26 ga watan 4, 2020, Eli da Lydia sun zama miji da mata, ango da amarya, cikin sunan Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu.
Amin.
Thank you. The Lord be with you. Congrats. Thank you. Kawo mana taburma, za mu yi musu addu'a. Fastoci za su zo. Pastors da suke a nan, please. Yeah, gently. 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 Good. Gently. Za ku iya riƙe hannun juna? Okay, good. Thank you. Okay, za ku zo. Vice Chairman is going to pray. Thank you.
Muna cikin addu'a. Ya mahalicci maɗaukaki Allah, muna girmama ka, muna ɗaukaka ka domin wannan babban alheri da ka mana wannan safen. Ubangiji, mun gode maka domin waɗannan yaya. Tun daga lokacin da aka haife su, mun gode domin kai ne kai renonsu har ka kawo su wannan lokaci. Ba ka yarda sun lalace ba. Ubangiji, mun gode maka. Mun cika da murna mai yawa domin yau ka kafa musu gida. Ya Allah, mun gode maka. Ya Ubangiji, muna mika gidan nan a hannunka. Da yake kai ne ka kafa, mun roƙe ka, Ubangiji, ka musu albarka. Bari ka zauna cikin wannan gidan. Salamarka ta zauna cikin wannan gidan. Kai ne za ka mulki gidan. Duk shirin Shaitan da zai zo domin bata wannan gida, a cikin sunan Yesu Almasihu, Ubangiji Allah ka kauda ita.
Amin.
Mun roƙe ka, ka ba su albarka. Ka ba su albarka na haifuwa.
Ka ba su albarka na zaman gari. Ka ba su albarka abokai na gari. Abin da ana buƙata gida, Allah da yake kai ne mai rabon bayarwa, mun roƙe ka, ka ba su. Amin. Ka kiyaye su cikin mugayen wannan zamani. Ka taimake su. Ubangiji, mun gode domin za ka yi mana. Har ma za ka yi fiye da abin da muka roƙa. Cikin duk abin da za su yi a cikin rayuwarsu, bari su zama jakadunka. Mun gode domin ka ji mu. Mun roƙa cikin sunan Kiristi mai cetonmu. Amin.
Good. A hankali ka ɗaga ta. Za mu tsaya, za mu yi hoto. Sai ango sai ku biyo nan, signing certificate. Already kai na zai shi ne. Sorry.
In ka gama sai ka kalle ni.
Good. Amarya, come this way. Sign here. This side. Good, thank you. Abokin ango. Thank you. Come. Sign here, please. First one. Yes, sign. Okay, kawar amarya. Thank you. Thank you.
Kalle ni.
Hoto yana so. Good. Baba ango, thank you. Good. Good. Baban amarya. Good, thank you. Thank you.
Ka fito.
Good. Thank you. Ango da amarya, this is certificate of Christian marriage issued by Evangelical Church Winning All, ECWA. I, Reverend Sunday Congo, the chairman of ECWA Waja DCC, on behalf of the ECWA President, Reverend Dr. Stephen Panya Baba, I have the singular honor to present to you this certificate of Christian marriage in the name of God the Father, God the Son, And God the Holy Spirit.
Amen. Amen.
Amen. Congratulations. I wish you well. I wish you well. Sai ku juya ku kalli juna. Kun ga Eli da Lidiya ko? Wa ya fi murna cikinsu? Wa ya fi murna cikinsu? Dukansu? Eli ya fi ba? Aha. Lidiya, Eli ya fi ki murna da farin ciki. So, na abin nan ɗin. So, thank you, mun gode. Suna tsaye. Secretary, come for the presentation. So, good. Thank you.
Good. Congratulations, amarya da ango. A madadin ECWA 1 Pelese, in na ce a madadin ECWA 1 Pelese, kowane ɗan wannan ikkilisiya yana taya ku murna. Kuma suna nan a cikin ruhu, suna addu'a domin ku, domin wannan babban rana, wannan rana naku. Suna cikin mu a cikin ruhu. So muna taya ku murna, kuma wannan certificate ina bayarwa a madadin su, wannan Bible, kalmar Allah, sai ina bayarwa a madadin su, in kun je ku ta binciken maganar Allah, ina ga shi ne abin da ba zai shuɗe ba.
Komi a duniya zai shuɗe, maganar Allah ba zai shuɗe ba. He is your guide, he is your map. Allah ya taimake ku. Once again, congratulations. A cikin sunan Allah Uba, da na Ɗa, da na Ruhu Mai Tsarki. Congratulations.
To, shikenan, sai ku zauna da amaryanka can, kamin nan mu ci gaba da sauran abubuwa. Thank you very much. Good. No, ango, that way. That way. Amarya, this way. Thank you. Thank you. Good. Ya yi fa. Ina mata guda ɗaya da ta iya guda, ta zo ta yi musu guda. Good. To, na gode. Na gode. Na gode. Allah ya sa muku albarka. Thank you. Za su ci gurasa na Bature.
Za a zo a ɗan jefa ciki. Kamar haka kenan. Za mu ga yadda ango da amarya su yanka gurasansu na farko. Yawwa. Kamar yadda muke gani, za mu yanka gurasa a cikin sunan Allah Uba, da na Ɗa, da na Ruhu Mai Yawwa.
Tsarki. Ɗan ɗaga kai, yawwa. Kawo da shi babba, ku ba shi babba kawai.
Ango, za ka ciyar da matarka mu gani. Don ki wang ben bilawi na ce a cika kofin kunun amarya don lafiyar ya ka gani. Yawwa, sai ka ɗauka ka sa ma amarya mu gani yadda. Amarya, ki ɗan matso. Kar ka rage mana. Kana da rowa kenan. Ded na wanwa denyo. Ɗauki wannan.
Yaro na tara amarya ba.
Da runa kayya. Ruwo. Ɗauki wannan. Haba. Da mama lafiyar ya gine.
Balle kam tuba.
Yi min yi tok.
A nyama mana.
Bari ba je bari. Ɗan karɓa kanki ne, amarya.
Eh, zan ɗauka.
Ni na duba.
Tonga tuba, tonga tuba. Yawwa.
Ayya, ku yi haƙuri, ango ya sha ruwan nan, ango sha ruwa.
To me da ki yi?
Ka ce mu muna wannan don ai mata. Share mishi baki.
Thank you. To, sai biyu hotuna
Ai, roban yana nan. Kwantenan yana nan.
Smiling face. Ango. Yawwa. Yawwa, to sai ku shiga. Sauran, kar ku shiga, sauran dangin.
Ku zo.
Na gode muku saboda ƙoƙarin da kuka fito da wuri. Bari Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Ku taya mu a cikin addu'a. Don gida irin wannan sai da addu'a. Ku taya mu da cikin addu'a. Yadda za mu riƙe juna da cikin ƙauna kuma cikin nasara. Ubangiji Allah ya taimake mu.
To, jama'a muna godiya. Ku da kuka fito domin mu zo mu yi wannan program. Muna godiya. Kamar yadda ɗazu na faɗa, a yi haƙuri da yanayi da muka samu kanmu, ko? Babban abin shine ango ya samu amaryarsa. Kuma bisa ga koyaswa na Littafi Mai Tsarki, ango da amarya a koma gidaje a yi sujada. A yi sujada, ɗaukaka Ubangiji. Abinda ana yi a sujada a yi. A yi addu'o'i, karanta maganar Ubangiji, a yi baye-baye. Mun riga mun sa masu angonni za su karɓi baye-baye na kowane iyali. Wanda suna da zakka suna iya transferring ko kuma su kawo ma elders. To, duka dai muna yi domin girmama sunan Ubangiji. Addu'armu shine ciwon nan zai wuce. Ciwon nan ba zai wuce. Ya zama mana jaraba, ya zama mana gwaji. Kuna da labari an taɓa mu ma a nan Talasse. To Allah zai yi mana kariya. Sai mu takaita yawo, mu takaita fita. Babu shan hannu da juna, ba zunubi ba ne in baka sha hannu da mutum ba, ba zunubi ba. Maza, please, ina roƙon mu, mu daina zama muna shan hannu da juna, mu daina zama kusa da juna. Ba wai muna jin abin nan ba, amma kiyayewa ne, kiyayewa kuma lafiyar mu. Mu bi dokoki, mu zauna lafiya. Yadda abin yake karuwa yana ba mu tsoro. To don haka ina roƙo a yi biyayya. Allah ya taimake mu, ko? Babanmu Reverend Jonas zai sallami wannan taro da addu'a, sai mu koma gidaje, sai mu ci gaba da yin sujada. Iyayen amarya, iyayen ango, mun gode. A koma a sha kunu a hankali, ko? Mu avoiding tattaruwa da yawa cikin gidajen. Na san za a trooping, amma Allah ya taimake mu ne kada yi yawa, ko? Kada yi yawa. Domin ciwon nan yana mana barazana da yawa. Allah ya taimake mu. Mu yi addu'a.
Allah maɗaukaki, mai girma, mai tsarki, mai iko. Muna tabbatar da godiyarmu a gabanka da safen nan. Mun gode domin kai ne Allahnmu. Ba mu da wani da za mu je wurin shi neman taimako in ba kai ba. A gare ka muke zuwa kullum don tambayar ka taimako da kuma bishewa. Muna cike da murna da farin ciki da safen nan, saboda mun shaida abin da ka yi cikin rayuwar Malam Eli da kuma Malama Lydia. Yau ka cika muradin zuciyarsu da ka tabbatar da wannan haɗin aure. Ubangiji Allah, gaban shaidun nan gabanka. Eli ya zama ango, Lydia kuma ta zama amarya. Na roke ka, ya Allah, riƙe su da hannunka mai tsarki, hannunka mai martaba, hannunka mai daraja. Ka riƙe su, ka sa musu albarka. Mun roke ka tun jiya, kana gaba suna binka. Ubangiji Allah, ka jagoranci gidan nan, ka cika su da salama da farin ciki. Ka sa kuma gidansu ya zama wurin da bishara zai bunkasa, wurin da da yawa za su zo su samu farin ciki da salama. Ubangiji, ka taimake su. Bayan wannan hidimomi za su tashi su koma zuwa ko Abuja inda suke zama.
Na roke ka, ka raka su a cikin tafiya, ka kai su lafiya, su kuma yi zama da ikkilisiya na wurin a cikin koshin lafiya. Mun gode maka domin dukkan hidimomi da aka yi a wannan wuri. Ubangiji, shi wanda ya jagoranci wannan hidimar, na roke ka, ka sabunta ƙarfin shi, ka ba shi lafiya. Mun gode domin dukkan dattabai, dukkan kowa da kowa da ya sa hannu domin sa albarka cikin wannan auren. Na roke ka, ka sa kowa albarka. Ka bishe mu, ka raka mu a cikin wannan fama da muke fama a cikin wannan duniya da abin da ke tafiya yanzu haka. Ya Allah, na roke ka cewa corona wannan, Ubangiji Allah, ka kawar da shi nesa daga cikin al'umma. Ka shuka shi a cikin wata teku, a cikin wata ruwa. Ubangiji Allah, ka hallaka da shi a wurin, domin jama'a su samu walwala na jin daɗi. Na gode, za ka ji mu, za ka ansa mana, har ma abin da ban roka ba, za ka mana su, wannan ka ga ya fi mana kyau. Albarkacin Yesu, shi ne mai ceto.
Amin. To, mun gode jama'a. A yini lafiya ko? Allah ya bishe.